Taskar Makaranci.
Assalamu alaikum masoya masu sauraro. Barkanmu da dawowa. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tawa mai albarka, wato Taskar Makaranci, don Allah ku taimaka ku danna mini subscribe haɗi da ƙararrawar sauti. Ta haka ne za ku samu sababbin littattafai na da zarar na ɗora. Yaɗa mata sirrinta a wajen kishiyarta, lalle maza kenan. Da dai Asiya ta ga ba fuska wajen Samha, borin kunya ta hau, ta rinƙa surfa mata zagin ƙare dangi. Gori kala Gori kala-kala da wanda Sahabi ya gaya mata da wanda ta ƙara da kanta. Ko tari Samha bata yi ba, balle Asiya ta sa ran za ta kula ta su raba hali. Inna na can tana ta nata mitar, Hasiya na nan tana nata, kamar dama nonon innar Hasiya ta sha. Ka haifi ɗa amma ganin shi ya maka wahala, me kuma kika tuna? Umman Samha ta kaɗa baki gefe. Daga idonta zaka gane maganar da za ta faɗa daga cikin zuciyarta take. Kun san Larabawa ba sa ɓoye son yaransu, ko gaban waye nunawa suke. Kin yi magana kuma kin yi shiru. Ƙara gyara zama ta kanta jingine da kafaɗar shi. Ina kewar yarinya ta, baban Samha, kullum da ita nake kwana nake tashi. Ga dukkan alamu duk ganinta da na yi bata cikin walwala, akwai abin da ke damunta. Gani nake ɓoye mana kawai yarinyar nan take. Haka ne, na yi la'akari da hakan. Da kuma irin maganganun da mutane ke yi musamman akan mahaifiyar yaron. Amma a matsayinmu na iyayenta, addu'a ce kawai tsakaninmu. Baban Samha ya ƙara rungumo matar shi jikin shi sosai. Magana masu daɗi da sa kwanciyar hankali ya rinƙa mata har zuciyarta ta fara sauka. Washe gari da daddare, bayan Sahabi ya dawo daga tafiyar da ya ta kwana 2 zuwa garin Lagos, tahowa da ɗan uwan shi Nura, wanda shine ɗa na farko a wajen Inna kafin ta auri Malam Audu. Ƙarya da gaskiya ba abin da Asiya bata gaya mishi ba, saboda ya kashe maganar yayi alƙawarin siya mata sabuwar MP dal a kwalinta. A ranar Samha ta yi tunanin Sahabi a ɗakinta zai kwana, amma sai ta ga saɓanin haka. In ba za ta manta ba, tun ran da aka kawo Asiya gidan nan rabon shi da ɗakinta, kuma yau ta ƙudiri aniyar yi mishi magana, ko me zai yi sai dai a yi. Wata zuciyar ta ce mata kar ki je ya faɗa miki abin da za ki kasa bacci. Wata kuma ingiza ta take ta je ko me ta fanjama fanjam. Ƙaramin hijabi ne akan doguwar rigar da ke jikinta. Karon farko da za ta fita ba babban hijab tun zuwanta gidan kenan. Takalminta ta saka ta hanyar ɗakin. Fuskarta ba yabo ba fallasa. Ta yi sallama ƙofar ɗakin Hasiya da har sun sakayo. Sai da ta maimaita kusan sau biyu tukun Sahabin ya tambaye ta waye. Tun sallamar farko Asiya ta ɗauki muryar Samha. Samha ce ta ba shi amsa kai tsaye. Lafiya? Ya ƙara tambaya yana ƙoƙarin mai da wandon shi. Dan har oganniya Hasiya an fara lalubar sandan girma. Zalamammiya kawai. Saukowa ya daga kan gadon ya leƙo da kanshi ta ɗan gefen ƙofar. Lafiya? Ya ƙara maimaita mata tambayar. Lafiya ce ta kawo ni. Magana na zo mu yi in ba damuwa. Ta yi mishi kallon ido cikin ido. Mu je daga ɗakin ki to. Har ta juya za ta wuce suka jiyo muryar Hasiya na bala'in bata yarda ba. An shirya cin amanarta ne, sai dai a yi maganar a gabanta. Ita ma ta sauko ta biyo bayansu. Ko kallon inda Hasiyan take Samha bata kalla ba. Sahabin ne ya tsaya yi mata bayani. Bayan sun shiga ɗakin nata, gefen gado ta zauna tana jiran ta ga zai zauna ne ko kuwa a tsayen zai tsaya. Da dai ta ga ba zai zauna ba, ta share ta fara maganar da ta san haƙƙinta ne. Tuna maka na zo yi, yau a ɗakina kake ba a ɗakin Asiya ba. Kamar haɗin baki Sahabi da Asiya suka ja uban tsaki. Dama wannan ce maganar da kika taso ni? Eh, ita ce. Ina haƙƙina ne. Rufe ido Sahabi ya ci wa Samha mutunci, yana yi Asiya tana taya shi. Hayaniyarsu da zage-zagen da ke tashi a sashin ya jawo hankalin kaf mutanen gidan, har Nura da shigowar shi kenan gidan. Sadiya faɗi take, "Inna, mu je kar a yi kisan kai mu shiga uku." Inna, Sadiya sai Nura suka ɗunguma zuwa sashin Sahabi da ke ta surfawa Samha ashar. Tun ana yi a ɗaki har suka fito waje, shi yana zaginta ita kuma tana faɗa mishi gaskiya haƙƙinta da ke kan shi. Komin daren daɗewa ta san Allah zai tambaye shi a kai. Nura ne ya shiga tsakanin Samha da Sahabi, yunƙuri yake kamar zai mare ta. Shi ya sa ya shiga. Tun shigowar shi sashin yake kallon Samha tun daga ƙasa har sama.
Ya haɗiyi yawu ya fi a ƙirga. Mamaki yake a ina Sahabi ya samo wannan wanke hannu ka taɓa. Na ce dan mata koɗe? Sahabi ke rattaba wa Inna rashin kunyar da Samha ta yi mishi. Ba a tsaya an faɗi gaskiyar abin da ta ce ba. Nan kowa ya bata rashin gaskiya. Inna har da haɗawa da algunguma. Samha ta yi shiru ko da Nura ke tambayar Samha shiru ta yi mishi tana ankare da irin kallon da yake mata tun shigowar shi sashen. Ɗakinta ta koma ta ɗauki dogon hijabinta ta saka tukun ta dawo wajen shari'ar da zallanta in ka ji son kai ne. Inna na cikin yin nata sababin dan ba zan ce nasiha ba. Asiya ta tsomo bakinta tsilim. Ku bar ɓata bakinku fa. Ko tsinanniyar uwarta Zainabu ce take auren Sahabi ya fi ƙarfinta tunda ta bari na shigo gidan nan. Bata gama rufe bakinta ba Samha ta sauke mata wasu mahaukatan maruka a fuskarta. Tana huci kamar kububuwa ta nuna Asiya da ke dafe da kumatunta. Idonta a rufe dan hajijiya ce ta kwashe ta jin saukar mari daga sama. Ki kiyaye ni, iyayena ba sa'anninki ba ne, in kunne ya ji to, in kuma bai ji ba jiki magayi. Finciko ta Inna ta yi, wallahi sai ta rama, dan an zagi korarriyar balarabiyar can shine zaki mata wannan mahaukatan marin, salon ki kurmanta 'yar mutane. Fiske hannunta ta daga riƙon da Inna ta yi mata. Wajen ƙwace riƙon Inna ta murguɗe ƙafa ta zube a wajen, ta fasa wata gigitacciyar ƙara. Hannu ta riƙe da kwankwasonta. Wayyo Allah na shiga uku, ta nakasta ni, ta lalata ni Hajara. Dukkansu har da Samhan kanta suka yi. Ba za ka taɓa tunanin ɗan fisge hannunta da Samha ta yi zai iya cutar wa mutum ba, amma ikon Allah ga Inna baje a ƙasa ƙugu karkace kamar wadda mota ta yi mata ɓarin makauniya. Da dai Sahabi ya ga yadda Inna ta zama cikin ƙanƙanin lokaci, ga kukan da Sadiya ke yi ga wanda ita kanta Innar ke yi. Da gudun shi ya kan Samha da ita kanta abin ya firgita ta. Duka ya kai mata, Allah ya sa a ankare take ta yi maza ta kauce. Ƙara yin kanta ya yi da ƙarfi. Shi ala dole sai ya kwantar da ita kamar yadda Inna ke kwance. Da dai Samha ta ga da gaske in ta tsaya Sahabi kwantar da ita zai yi. Fellawa ta yi da gudu ta yi waje. Allah ya sa ma da hijabi a jikinta. Da gudu ta yo wajen. Sahabi ya bi ta da gudu shi ma. Inna ta hau ƙwala mishi kira. Dawo Sahabi, na gaya maka yarinyar nan akwai hau a kanta. Ba ita kaɗai ba ce, kar ka je ta gurgunta ka kai ma. Samha ta riga da ta yi nisa ko waiwaye ba ta yi. Ga duhun dare ga rashin wutar lantarki, ga shi ba hasken wata. Haka Samha ta yi ta kwasar gudu sai da ta dangane ga ƙofar gidan iyayenta. Buga ƙofar ta rinƙa yi ba sassauci. A firgice take, gani take Sahabi na gab da cin mata in ba a buɗe mata ƙofar ba. Umma na, babana, tana buga ƙofar tana kiran sunansu, ga kuma waige-waige tana yi kamar kar Sahabi ya cin mata. Cikin magagin bacci baban Samha ya ji bugun gida a haukace, da sauri ya sauko daga kan gadon shi yana neman cocila ya haska. Umman ma sautin bugun gidan shi ya farkar da ita daga baccinta mai nauyi. Ido a waje take kallon baban Samha da ke ƙoƙarin saka riga. Ba dai fita za ka yi ba? Fita zan yi mana, ai bugun gidan nan da ake ban jin na lafiya ne, gwara in je in ji. Da saurinta ta sauko daga kan gadon ita ma. Mu je tare, ba za ka bar ni ni kaɗai ba. Gaba ɗaya ita ma ta gama firgicewa da yadda ake dukan ƙyauren gidan kamar za a ɓalla shi. Saɗaf-saɗaf suke takowa har suka zo jikin ƙofar gidan. Ƙarar bugun ƙofar ya rinjayi sautin muryarta da take ta ƙwalawa iyayen kira. Can ƙasa-ƙasa Umma take jiyo muryar ‘yarta cikin kuka. A firgice maganar ta fito bakinta. Samha, buɗe ƙofar, wallahi muryar Samha na ji. Ta ƙarasa maganar jikinta na kyarma. Shiru baban ya yi shi ma, ya tabbatar da lallai muryar gudan jininsu ce. Rige-rigen buɗe ƙofar suka fara dukkansu sunan Samha a bakinsu. Suna buɗe ƙofar tana faɗowa ciki a firgice. Ta riga da ta gama firgita da duhun da ta daɗe a ciki. Gab da za a buɗe ƙofar kuma suka ido ɗaya huɗu da matar da ke mata laɓe a 'yan kwanakin baya can. Abin da ya ƙara firgita ta kenan ana buɗe ƙofar ta faɗa ciki a sume. Daga Umma har baban a ruɗe suke ganin yadda ta galabaita. Janye ta suka sannan suka kulle gidan bayan baba ya leƙa bai ga kowa ba. Da ƙyar suka ɗauke ta su biyu suka yi cikin gida da ita. Umma tuni ta fara kuka. Baba da kanshi ya samo ruwa a kofi ya shafa mata. Sai da ya shafa mata ya kai sau uku tukun ta farfaɗo daga suman firgicin da ta yi. Tana farkawa da ihun kiran sunan baba da Umma ta farko. A kwancen da take amma zabura kawai take tana neman ƙwacewa. Duk a tunaninta har lokacin tana a waje ne. Bubbuga mata kumatu baba yayi yana kiran sunanta. Samha ki nutsu, ga babanki da ummanki a kusa da ke, ba abin da zai same ki da izinin Ubangiji. Da sauri Samha ta buɗe idanunta Da tun lokacin da suka yi ido huɗu da matan nan ta rufe su, sai yanzu da ta ji muryar babanta a kusa da ita. Da sauri ta tashi zaune ta rungume baban nata tana ƙara fashewa da kuka. Shi ma rungumar ‘yarsa yayi yana lallashinta, burinsu ta nutsu ta yi shiru kafin su san ainihin abin da ya fito da ita daga gidan mijinta da tsohon daren nan. Kusan rabin kwana suka yi a zaune, duk sun zuba uban tagumi suna kallon sama. Da baccinta ya yi nisa sai ta farka a firgice, da kuma ta ga a inda take sai ta koma baccinta. Sai gab da asuba Umma da Baba suka samu rintsawa. Gaba ɗayansu a ɗaki ɗaya ba za su iya barinta a halin da take ciki ba. Kiran sallar asuba ne ya farkar da su dukkansu kusan lokaci ɗaya, duk da ba wani wadataccen bacci suka samu ba. Baba ya yi alwala ya tafi masallaci. Ɗakin Umma Samha ta koma bayan tashinta. Fashin sallah take dama. Ta ɓangaren Inna da ƙyar suka cicciɓe ta suka maida ta ɗakinta. Abu kamar wasa kwana suka yi a kanta banda kururuwa ba abin da take zabgawa. Asiya ko ta kan Inna bata bi ba, shigewarta ɗakinta tayi tana ƙara jawa Innar da kuma Samha Allah ya isa. Babban baƙin cikinta shine ita ba a bari Sahabi ya kashe mata ƙishirwar rashin shi na kwana biyun da yayi baya nan ba, ga kuma mari da ta sha a banza a wofi ba a rama mata ba. Haka nan ta kwana matse ƙafa tsabar jaraba da ke cinta. Sahabi da ya maƙale a ɗakin Inna da sunan lallashi, ba wani lallashin da ya yi, gicciyewa ya yi kwanciyar shi a nan ɗakin Inna. Ta wani ɓangaren ma hamdala ya yi don ba ƙaramin daɗi ya ji ba da ya guje wa jarabar Hasiya. Jarababba ce ta gaske. Shi tun yana iya mata yana zumuɗin abin, yanzu kam ya sare gaba ɗaya. Ɗan kuzarin da ya rage mishi sai ta ƙwaƙule shi tas, kuma wai a hakan ma ba zai hana ta ta nemi ƙari ba. Baccinsu suka sha dukkansu tunda dai suka samu suka dangane ta da ɗaki, kowa ya kama gaban shi. A ranar Inna ta yi baccin wahalar da za ta iya rantsewa a rayuwarta ba ta taɓa makamancin shi ba. Ta tsine wa Samha ya fi a ƙirga, kuma ta ɗau alwashi kala-kala akan ɗaukar fansa. Duk badakalar da ake Malam Audu na gidan kuma a kan idon shi Samha ta fita. Ya ji komi shi ya sa bai hana ta tafiya ba. Can cikin dare da kururuwar Inna ta hana shi nutsuwa cikin ibadarsa da sam yanzu baya fashin tashi kullum cikin dare. Bayan ya sallame sallah ya ɗauki cocilan shi yayi ɗakinta. Da sallama ya shiga ɗakin. Yana haska fitilar hannun shi da Sahabi ya fara cin karo kwance shame-shame yana munshari ba kunya ba tsoron Allah. Inna na jin muryar Malam Audu ta waigo ranta ɓace. Dama, dama kana cikin gidan nan Audu? Kallon ta yayi ido cikin ido, abin da ya jima bai yi ba kenan. Ya kuma bata amsa kai tsaye ba wannan fargabar da yake zuwa ya danne mishi zuciya. Ina nan mana Hajara, ko dai targaɗe kika yi a wajen? Mamaki da ya gama kashe Inna da wata mummunar faɗuwar gaba da ta ɗauke zafin ciwon da take ji a jikinta lokaci ɗaya take kallon Malam Audu kamar yadda yake kallon ta. Kalma ɗaya ta gagari bakin Inna faɗa. Banda ido ba abin da ta iya bin Malam Audu da shi. Ƙarasawa ya yi gefen Inna inda ta karkace ya haska da kyau sannan ya ɗago ya kalle ta. Gobe in Allah ya kai mu sai a ja miki wajen. Ina ganin gocewar ƙashi ne. Ko kallonta bai ƙara ba ya juyawar shi ya fita. Hannu biyu Inna ta aza a kai ta ƙara kurma uban ihu. Na shiga uku ni Hajara, a dare ɗaya, a dare ɗaya. Abin da ta yi ta maimaitawa kenan kuka shaɓe-shaɓe a fuskarta. Yanzu ma kika fara gani. Tas abin da ya faru Samha ta kwashe ta faɗa wa iyayenta. Ba abin da ta rage a ciki, har yunwar da Sahabi ke barinta da ita da muguwar wahalar da Inna ke bata. Wannan karan har giyar da Sahabi ke sha sai da ta faɗa, da rashin yin sallar da muguwar ɗabi'a da kowa ke da ita a gidan. Abu ɗaya ta sakaya, rashin mamora da kullum yake jifarta da shi, shi ma ta rasa ta yadda za ta fara faɗa shi ya sa ta bar wa ranta. Ajiyar zuciya mai ƙarfi baban ya sauke, bai ce komai ba sai Allah ya kyauta kawai. Baya taɓa yanke hukunci kai tsaye ba tare da ya yi shawara da ‘yar uwarshi ba. Umman Samha ta riga ta sani shi ya sa bata damu da shirin da ya yi ba. Sai ma ruwan wanka da ta haɗa wa Samhar. Ga ruwa can ki je ki wanke ki yi wanka, ni kamar ma in zo in miki da kaina wallahi. Samha ta yi dariya tana kallon yadda umman nata ke mata kallon ƙurilla. Ba abun dariya ba ne Samha. Wallahi gani nake kamar tun da aka kai ki gidan nan ba kya wanka. Yanzu kam dariya sosai Samha ta yi ta kalli kanta, ta kuma kalli yadda umman ke tattaɓa mata fuska. Ina wanka Umma, amma wani lokacin ba sabulu, ruwan kawai nake watsawa. Ikon Allah, amma Samha ko da wasa baki taɓa faɗa min ba. Allah ya bi miki haƙƙinki.
Ba ma wannan ba Umma, tsoro na ɗaya kar Baba ya ce sai na koma gidan nan. Wallahi Sahabi zai iya kashe ni, ga kuma wahalar uwar shi da kullum asubar fari take tashi na, sai kuma wani daren za ta bar ni in rintsa. Ta ƙarasa maganar hawaye na wanke mata fuska. Rungume ta Umma ta yi a ƙirjinta tana jin yadda bugun zuciyarta ke hauhawa. Lallashin ‘yarta ta yi tas kuma tana nuna mata addu'a ce tasu yanzu, dan ba su san me Allah zai yi ba kuma. Fitar da baban Samha ya yi, ‘yar uwar shi ya kira a waya. Tas abin da Samha ta faɗa musu ya kwashe ya gaya mata, da yadda ta zo musu cikin dare, sannan ya ɗora mata da nashi abubuwan da ya ji a bakin mutane da wanda ake samun shi ana gaya mishi har gidan shi. Hajiya Hassana shiru ta yi tana sauraron ɗan uwan nata, ita ma tana tuna rashin mutuncin da mahaifiyar Sahabi ta yi musu ran da suka kai Samhar. Abin da za a yi yanzu, ka nemi shi yaron ka ji ba'asi, dole za mu ji ta bakin su gaba ɗaya, sai mu san ta inda za mu fara. To shikenan, zan neme shi zuwa anjima, duk yadda muka yi da shi za ki ji ni. Yauwa, na manta Husaini, sannan maganar sallah da kuma shan abin mayen nan shi ma abin dubawa ne, ka tabbatar da shi ma ka ji gaskiyar zancen, ko da dai na san Samha ba za ta yi mishi ƙarya ba, amma yana da kyau ka tambayi hakan. Duk za mu yi magana a kai, zan kuma kira ki. Suka yi sallama ya mai da wayar shi aljihu, yana tunanin ta ina zai fara da wannan matsalar da ya
Mamakin zuwan abin ne ya sa al'amarin ya canza. Wani zamani ne mai ɗauke da al'amari na ban mamaki. Shin wane irin zamani ne wannan? Me yake wakana a cikinsa? Tawa ƙaddarar. Wai shin me za ku ce? Me kuka fahimta? Al'amari ne babba. Tawa ƙaddarar littafi ne mai ban mamaki da ban al'ajabi. Littafi ne kuma wanda ya faru a gaske. Kar ku bari a baku labarin wannan littafin. Ku shiga ku saurara a tashar ku mai farin jini da kuke ƙauna a kodayaushe, wato Taskar Makaranci. Tawa ƙaddarar. Tawa ƙaddarar mene ne a cikinta?
Ni fa abin nan ya fi ƙarfina. A ina ka taɓa ganin an yi mu'amalar zamantakewa tsakanin mutum da aljan?
Na fi so ki kwantar da hankalinki. Babu abin da zai same mu. Kuma malam ya ce dawowa ta yi domin.
Wallahi ba zan iya jurewa ba. Kawai ta dawo ne kawai don ta cutar da mu. Ka manta irin wahalar da muka sha a baya ne?
Kishi da Aljana Return.
Ina ma'abota sauraron littattafan Hausa, musamman waɗanda suka bibiyi littafinmu na Kishi da Aljana.
Ya dawo muku a sabon salo.
Littafi ne mai ban mamaki, ban al'ajabi da kuma ban tausayi.
Mrs. Suleiman Zainab Falalu ce ta zauna ta baje basira da fikira ta dawo muku da wannan littafi. To yau gashi ya zo da wani sabon salo.
Kishi da Aljana Return.
Mu kasance da mu da ku a wannan tashar mai farin jini, wato Taskar Makaranci, domin sauraron wannan ƙayataccen littafi. Kishi da Aljana Return.
Kishi da Aljana Return.